Har wane ne ke cewa, "Umma, ki sa takalmi." Na ce, "Ina amfani sa takalmi, za a harbe mu." Haka na fita. Daga baya sai na ga da na sa takalmi, takalmin da ya yi mun amfani. Dan washe gari da aka gama ƙona komai, ina son in shiga, sai ya zama su glasses ne da menene suna sukan mutum. Kaga da takalmi zai ɗan taimaka mun. Amma da yake ni na ɗauka kawai kashe mu za a yi. Muna fita ga su nan za su harbe mu, shikenan. Sai ban ɗauki ruwan ba, sai na bar shi. Sai kuma gashi muna tare da mara yaron nan da aka harbi kafan shi. Har kuma yana jin ƙishi. Na ce, "Kai, da na sani na ɗauko ruwan nan." To ban ɗauko ba. To ga ƙishi, ga yunwa matsananci. Ba ma sai Haidar ya je wajen gadin ɗin nan wanda ke ɗakin baki akwai inabi, sai ya samo wasu inabi, ba su ma nuna ba sosai. Sai aka ba mutum biyu abun nan. To da muka ɗan cicci haka, that was the next morning kenan, ran Sunday, a ran Monday kenan. Bayan, of course, da safe sai muka lura ba kowa. Dama tun cikin dare mun daina jin, tun ma ni na ɗauka dare ne, daga baya suke ce mu ai rana ne. Mun daina jin kabbara, even though sai mu ji, sai mutum ya ta jin kabbara ɗin. Amma sai in ce kamar na ji kabbara, sai su ce lalle ba kabbara ba ne. Wanda muka daɗe muka kwana muna ji ne, muna ji a kunne mu kamar ana kabbara. Suka ce ba kabbara ba ne. Shikenan, da safe dai mun yi sallah. Da daren nan ni ban, da yake ni fa na yi ta bacci ne. So da dare, da safe da na ce ba su ma shigo ba, sai Mustapha Awal sai ce mu ai sun yi ta shigowa da dare, suna ta haska mutane. Shine malam ke bani suna sun yi ta haska mutane, suna ta su ƴan uwa da aka karkashe nan sai su je su haska su haka. Allah ya kiyaye ba su zo inda muke ba. Kuma wajen dai ba wai an kulle ba ne, amma Allah dai ya kiyaye, of course an rufe. Amma kuma Allah dai ya kiyaye su ba su gan mu ba. Mu kuma su ƴan uwa suna ganin su, sai su je su abun nan haka ne. To shikenan, sai a bayan mun yi sallan subahi har na ce ma malam, gaskiya na gaji, ƙafa na ya gaji, ni na fi son a bar ni a tsakar gidan nan namu, tsakar gidan kenan, in kwanta a nan in miƙe ƙafa. Sai ce, "Ki yi haƙuri, ki dawo ciki, dan we are not sure cewa sun tafi, kila su dawo." Shikenan, sai muka koma ciki. To sai Haidar ya je samo wannan inabin ya bani. To kowa, mu dai da muka ci, sai na ji Haidar na cewa alhamdulillah, har na daina jin ƙishi da yunwa, ɗan guda biyu ko uku da ya ci. Sai na ji kowa ma ya ce haka ne, ni ma haka nan da na ci, na ji ƙishin ya rabu da ni, kuma yunwa ma ya rabu da ni. To sai wannan brother ɗin, akwai wani brother a tsakar gida, sai kawai muka ga ya tashi ya zauna. Sai Haidar ya ce ga wani ɗan uwana ya farfaɗo. Sai ya ce bari in kai mishi inabi, sai ya kai mishi wannan inabi. Sai ya ce ina jin ƙishi, sai ya ce mishi ba ruwa, amma ka sha wannan, kila kai ya kashe maka ƙishi. Sai ya ba shi wannan. To shine sai Zainab ta samu tankin ruwa da ya riga ya fashe ɗin nan. Da mun ɗauka ma ba ruwa, sai da ta buɗe ta ɗan tara abun swan haka, sai ruwa ya ɗan ɗiɗɗigo haka. To dama ta tara na farko, ruwan ya ɗiɗɗigo, sai muka ba yaron nan da ya ji rauni don yana ta jin ƙishi ya sha. To da ta sake tarawa, sai tun da wancan ya ce yana jin ƙishi, sai Haidar ya ce bari in kai mishi. So da ya tashi, Allah ya kiyaye, zai fita kenan kawai, sai wani soja ya shigo. Sai muka ce ashe suna nan, da ko duk suna waje ne. Sai aka koma, sai aka ce ga su wani soja ya shigo. Sai Allah, da ba don haka ba da ya je bashi ne kawai, sai za a gan shi a lokacin kila a harbe shi. Sai shikenan, sai ya zama ba a iya kai mishi ruwan ba. To muna nan, to kamar yadda abun nan, sai ana ta bugowa, akwai wasu miyagu da suka ce su brothers ne, suka yi ta bugowa, wasu mun san su, ba za, no need mu faɗi suna. Amma dai suka yi ta bugowa, suka yi ta buga ma Muhammad. Yawa, abin da na manta shine Muhammad throughout ya yi ta roƙon, ya ce mun, in fact ya ma taso wai gashi nan zuwa. Tun daren nan da ya ji ana harbi, sai na ce, don Allah Muhammad, there is no need ka zo, kai ka tsaya inda kake, ka ma bar gidan da kake, don kai ma za su bi ka har nan. Kada ka zo, kai gara ka tsaya ka wanzu. Idan ka wanzu nan gaba sun san akwai magana, amma kada ka zo. Zuwa can kuma sai ya sake bugowa, "Umma, ni fa ba zan, ni fa na ji ana kashe mutane, ni fa ba zan iya zama a wani waje ba, ni fa zan zo." Sai in ce, "Muhammad, kana son ka baƙanta min rai ne ko? Nu gaba ɗayan mu nan kashe mu za a yi. Kada ka zo, in ka zo kai ma za a kashe ka ne. To ina amfanin ka zo a kashe ka? Ba za ka iya taimake mu da komai ba, kuma za a kashe ka."
Sannan in kai kana nan, nan gaba akwai magana. Su ma sun san akwai magana. Don haka kada ka zo. Haka na yi ta roƙon Muhammad. Sai na je na haɗa shi da malam. Ashe ya yi ta buga ma malam ma. Malam ma the same thing ya ta ce mishi, kada ka zo. Ka tsaya inda kake. Tunda dai in ma ka zo kai kaɗai ba abin da za ka ƙara mana. Kana zuwa ba ma za a barka ka zo gida. Already sun zagaye ko ina. Ba za a barka ka zo gida ba, kashe ka. Tunda wani agent ɗinsu za su nuna su ce ga ɗan malam, kuma za su kashe. So kar ma ka zo. Shikenan. So har safen nan yana ta cewa zai zo, har aka harbe mu. Yana cewa, muka ce to ina amfanin zuwanka? To sai wannan wani mugu sai yana ta buga mishi da sunan shi brother ne. Wani brother ne wanda brother in inverted comma. Ya yi ta buga mishi. Sai ya riƙa cewa wai gashi ya yi magana da wane ne, wane ne, wani ya faɗi wani rank ɗin soja ya yi magana, ba za a kashe malam ba, ba za a kashe abin nan ba, ana dai son a yi arresting ne, menene duk wayannan ƙareran. Shi kuma Muhammad yana ganin kila haka nan ne, sai ya ce ga wani ya ce kaza abin nan. Sai malam ya ce ka ji, ka daina ma magana da shi, yana kai kanka kana cikin danger a inda kana ina, ka bar gidan da kake. Sai ya ce ya riga ya bar waje. Ya ce to ka daina magana da shi, yana neman ya gano ya nuna ma azzalumai inda muke ne, kuma aka kashe mu kai ma za su zo su kashe ka, so ka bar ma inda kake, ka daina ma magana da shi, kar ka sake ɗaukan wayan shi. To sai ya shiga kuma bugo wayan da namu waya wayan, of course ni nawa na riga na bar shi a ciki, because ni na fito na lokacin da za a harbe ni ne, komai na bar shi a ciki. Sai wai wani waya ƙarami da ke hannun Suhaila, sai yana ta bugowa ta nan wajen. Sai ya ce wai ina kuke ne? Yana son ya magana da abu. Sai Suhaila ta ce ai mu nan muna gidan makwabta ne, ba mu san inda Abba da Umma suke ba. Dan mun gano shi agent ne. Sai Suhaila na gaya mishi haka nan. Shine har ma daga baya malam ya ce ki daina ma ɗaukan wayan shi. Har da cewa ai gani nan yanzu a gaban gidan, na zo ne kuma za a cece ku ne, ba wai kashe ku za a yi ba, kaza kaza. Sai Suhaila ta ce to ai na gaya maka ni ban san inda Umma da Abba suke ba, sannan kuma mu muna gidan makwabta ne, kuma ba zan iya gaya maka ma inda muke ba. Wani gida muka shiga muka fake. Zuwa can kawai sai muka ji makwabtanmu, sai aka ji ana ku fito, ku fito. Muka ce yauwa, kun gani, wato ya musu signal suna nan. Ku fito, ku fito, ku fito dukan ku, abin nan kaza kaza. Muka ji suna wannan. Shikenan sai muka gano lalle ashe dama he wants to know where we are ne, ya nuna musu. To ana cikin haka nan sai wani ya bugo wanda mu mun amince mishi, ba mu ɗauka, of course yana gwamnatin su, amma mun amince mishi, muna ganin ba yadda za a yi shi a haɗa kai da shi a cuce mu. Sai malam ya ce aka ce wani ne, sai malam ya ce a ɗauki waya ɗin. Sai Suhaila ta ɗauki waya ɗin, sai ya ce ina son magana ne da malam. Sai Suhaila ta ce ai yanzu mu inda muke mu ba mu san inda Abba da Umma suke ba, amma kana iya gaya mu, alabashi Allah ya sa mun gan su mu a gaya musu. Sai bai faɗa ba, bai faɗi ko me yake son ya faɗa ba. Ya sake bugowa, aka sake gaya mishi wannan. To shikenan ana cikin haka nan, ba daɗe da Suhaila ta yi wannan maganan ba, ko sun yi locating inda maganan ke fitowa ne, amma kila ma ba haka nan ba ne, dan mun ji ta tsakar gidan nan namu na ciki, sai muka ga sun je sun fito, sun riga sun fasa garu, sai suka shigo ta nan, suna da yawa, suka shigo ta nan wajen, sai suna ce ma wannan so called brother ɗin wanda ke musu jagora, suka ce ai kai ka san kowane, ai kai ka nuna mana wuri, ai kai ka san kai ɗan gidan ne, ka san ko ina a cikin gidan. Da haka ka, which means ya nuna musu ya san ko ina, kuma maybe da gaske shi ya san ko ina, tunda sukan shigo su yi wasu abubuwa. Ai ka san ko ina a cikin gidan, ka nuna mana inda suke. Sai ya yi dariya. Gab da lokacin sai Haidar ya ce ma Abba, Abba za su ga inda muke. Me yiwu ake a shi da shi a wannan mafarkin abin da ya gani kenan. Sai ce Abba za su ga inda muke. Sai Abba ya ce mishi Allah da ya kare mu tun shekaran jiya shi mai iko ne akan ya ci gaba da kare mu. Shikenan. Kawai muna cikin haka sai muka ji an buɗe ƙofa. Da dai muka ga haka nan ko sai na sauka, dama ina kan wannan bencin, sai na sauka. So sai malam dama suna kwance ne, sai na waiga na kalli malam. Sai na yi ma malam haka, na mishi haka, na ce kar ka tashi. Haka because I was hoping cewa idan na tsaya suka gani, dama ɗakin ɗan ƙarami ne, suka ga da ni da yaran nan ne, mai yiwuwa za su tafi su bar mu. So in sun ce mana ina malam, sai mu ce ba mu gan shi ba. Ta yiwu tun da gidanmu ne za su tafi su bar mu. Shi yasa ma na yi ma malam wannan alama ɗin dama yana kwance ne, sai na yi mishi haka kada ya tashi, na kuma yi haka kada ya yi magana. Sai to ni yanzu sai daga baya nake tunani, ya aka yi su Hammad suna nan? Hammad yana kan bencin tare da ni, yaushe ya shiga gabana ban sani ba. Humaid yana kusa da malam, yaushe ya zo ya shiga gabana ban sani ba. Dan da na gan su ne da na ce su yi baya ne, ni ne a gaba. Shikenan, sai kawai suka buɗe ƙofa. Da suka buɗe, sai suka ce, "Cire wannan kayan." Daga buɗewa fa, wayan cirewa hijabi na, nace ba zan cire ba. Wai fire! Kawai sai ratatata ratatata, da waga wani a sama, wani a ƙasa. Na ga wani dunkulalle, wani dunkulalle haka haka ma yayi ta yi da machine gun, sai ya haka, ya haka, ya haka. Wato ko ina ya samu kenan, haka ya ta yi. Suna da yawa, suka tunnuke wajen da hayaƙi. To wannan harbi ɗin shine ya kashe Hammad, ya kashe Humaid, ya kashe wasu 'yan uwa da muke tare da su. Sannan shine ya harbi malam. Malam kuma shi yana kwance ne, ikon Allah kuma ya harbe shi. Sannan kuma wannan ni abin da na ji cikina ne kawai. Na ji harsashin yana ta shiga cikin cikina. Ni dai ban ji zafi ba, amma na ji abu ya shiga cikina. To da ya shiga sai na ji kamar ana kwashewa haka, ana kwashewa. Da ya zo daidai nan kawai sai na faɗi. Sai na faɗi kawai, sai na ji Suhaila tana kuka, tana cewa, "Oh, an harbi Abba." Kawai sai na kalli malam, sai na ga duk fuskan shi jini. Sai kuma na ji ta ce ga ƙafa, sai kuma na ga ƙafan ma duk jini, hannun ma duk jini, duk jini kawai ya rufe shi. Na ce, ya aka yi aka samu malam? Ni ne a gaba. Kawai sai na ji yara suka ce, ga Hammad da Humaid an kashe su. Ashe su ne a gabana. Yaushe suka zo gabana? Ina jin da yake suna jin tsoron kada a harbe ni, su ma sai suka zo suka shigo gabana. Sai na ga Hammad shine kusa da ni, Humaid yana gaban shi. Hammad ya yi haka, wuyan shi a yanke yadda ka san ana yanka dabba. Wuyan shi rabi a yanke haka, haka, haka da ya yi nan a yanke. Haka nake tunawa da shi. Sannan shi Humaid yana gaban shi, shi ma ni ban ga fuskan shi ba, amma daga baya yara ke cewa kan shi suka tarwatsa. Kuma har farin kwakwalwan shi ma duk ya zuzzuba a jikin malam haka da jikina. Shi ya yi haka. Sannan Humaid, Hammad kuma yana kan shi, shi ma ya yi haka. Amma shi na ga wuyan shi a yanke kamar yadda ake yankan dabba, amma ta gefe haka. Shikenan. To ni abin da ma lokacin sai kawai sai na ga Haidar, sai Haidar sai na ji ya ce, "Umma," ya ce, "Abba, Umma, an harbi yaya, an kashe yaya Hammad, an kashe Humaid, gashi kuma an harbe ku, don Allah ku yi mun izinin fita, ni ma a kashe ni." Sai na yi shiru na kalli malam, na ji bai ce komai ba. Sai ya sake maimaita, "Umma, Abba, ku yi mun izini in fita. Ga yaya Hammad na an kashe shi, Humaid an kashe shi, gashi ku an harbe ku, ni ba zan, ku bar ni ni ma in fita a harbe ni." Na ji malam ma still ya sake shiru. Sai ya sake maimaitawa, sai na yi tunanin wani abu, na ce yaron nan a raina, na ce yaron nan, bala'in da ya samu su akan, ya same mu akan su Ahmad, tare, yana tare da su Ahmad, tare aka harbe su, tare aka kai su bariki, tare aka yi azabtar da su har aka kashe Ahmad yana gani, aka kashe Hamid yana gani. Sannan kuma bayan an kashe ga Ahmad Hamid ya bugo don ya ce ga shi suna, yana asibiti, shi lokacin shi ya kuɓuta da wasu yara ɗin. Sai kawai ni ban sani ba, ban san, na ɗauka, ni ban san ma ya aka yi ba, na ɗauka ya san an kashe Mahmud. Kawai sai na ce mishi lokacin da ya bugo min sai ya ce min, na ce mishi Haidar, ya ce na'am, na ce ina Ahmad, ina Ahmad da Hamid? Sai ya ce mun suna bacci. Sai na ce suna bacci, that was wancan waƙiya. Suna bacci? Ya ce eh. Na ce an musu alluran bacci ne suke bacci? Sai ya ce a'a, suna da bacci ne. Na ce Haidar, ka gaya min gaskiya. Na ce ka ga ga Mahmud ma an kashe shi. Kuma zan iya daurewa, ina roƙon Allah ya bani daurewa. Ka ba gaya min me ya faru da su. Daidai na ce an kashe Mahmud, ya ce an kashe Mahmud, kawai sai ya fashe da kuka. Sai na gani ashe na bashi bad news ne, shi lokacin ya sani, na ɗauka cewa, ni ban san me yasa ma na ɗauka ya sani ba. Sai kawai yaron nan ya yi ta kuka, ya ta kuka. Sai na ce ka gaya min gaskiya, me ya samu Ahmad da Hamid? Sai ce an kashe su. That was lokacin da muka je an kashe su. Don haka kuma yaron nan da ya zo ya yi ta ma blaming kan shi.
Cewa shi su Ahmad da Hamid sun riga sun wuce, shi ne da aka harbe shi shine suka dawo don su cece shi, sai kuma su ma aka harbe su. Don haka sai ya ta cewa shi sai yaro yana gaya masu Suhaila cewa wani lokaci sai ga kamar shi ne ya sa aka kashe su. A sai a ce a lalle ba kai kasa ba, ai dukan ku kun je ne don ku yi kariya, don haka ba kai kasa ba. To yaron nan haka ya je ya fita, ya yi jinya, ya wajen shekara ɗaya yana jinya, da ƙyar ya samu kafan shi. Ya dawo kenan, wannan abun kuma ya zo ya faru. Ga Hamad ya an kashe Hamad, ga Humid, sannan mu ga mu dama mu ma tafiya za mu, tunda an harbe ka a ciki ai sai tafiya. Ni kawai ni tsoron ma kawai da nake ta ji kada malam ya tafi ne ya bar ni. Gara dai ni ina ta jin tsoron kada ya zama ya tafi ya bar ni. Tunda dai ciki ne, I was sure cewa zan son tafi ne kawai, tunda ka san ciki makisa ne, Allah ne bai yi nufin da zan tafi din ba. Na ce to yanzu yaron nan idan muka yi shiru, ina gaya maka tunanin da ke zuciya na da yasa na ce ya fita. Idan muka na ce kada ya fita, malam ya yi shiru, ni ma idan na yi shiru, in yanzu yaron nan ya wanzu ba zai riƙa blaming ɗinmu, mu muka sa shi, mu ne muka mu bari ya fita. Sai na ce mishi ka fita, Allah ya baka sa'a. Sai fita. Ina fita sai kawai muka ji su Sajida suka ce an kashe Haidar, an kashe Haidar. Ashe wai yana fita, ashe yana fita, ashe da na ce mishi ya fita, ashe Mustapha ma ya bi shi. Mustapha Awal muna tare da shi, ashe shi ma ya bi shi. Yana fita kawai sai aka yi mishi ruwan wuta. Dukan shi Haidar aka fara kashewa, aka yi ma Haidar ruwan wuta. An ce su huɗu suka yi machine gun suka tura mishi. Da suka wai ashe yana fita sai ya nufe su. Su Sajida suke ba ya ce sai ce Allah, sai ce ba zan iya rayuwa ba abu ba, sai kawai ya nufe su, kawai sai suka yi mishi ruwan wuta. Suka kama shi kuma bayan sun mishi ruwan wuta suka kama shi suka wurga shi wajen fulawa, wajen tsuntsayen nan, wajen garden ɗin suka wurga shi. Sun ce haka nan ya kwanta duk ko ina jini, duk tun daga wajen kanshi zuwa jikin shi haka duk ƙasan ya cika da jini. Shikenan kuma ko da suka gan shi ma ya tafi, harbin ya riga ya tafi abin shi. Sai kuma shi Mustapha shi ma yana fita suka harbe shi. Shi kuma sun je yana cewa ya Allah, ya Allah. Don haka shi zai zama da aka kai mu depot tare da shi ne, don akwai wanda suka gaya musu akwai wani ƙanin ku, wani fari, to abin nan yana nan shi ma a asibiti. To mun ji labarin wasu daga baya sun ƙarasa su. To maybe Mustapha na daga ciki. Amma shi har suka lokacin su yara suka ce sun je na ya Allah, ya Allah. To shikenan sai to bayan wannan harbin da suka yi shine sai kuma suka ce wai a fito, wai still sai suka daina harbin, amma ga bindigoginsu da har da RPG, wai a fito. Mu kuma lokacin sai muna buga waya, mun buga ma su Zakiya da Nusaiba da Muhammad, muka ce musu gashi nan mu za mu tafi abin nan. Muna dai faɗin malam da ya yi musu wasiyoyi, sannan kuma ni ma dai kawai na dai musu, ni dai ba wani wasiya na yi ba, na dai musu magana na cewa za mu tafi, su da su dage akan gwagwarmaya kawai, shi kenan. Shi kenan sai bayan wannan suka ce mu fito ko su harbe mu. To shine ai na ji haushi, na ce just imagine, ni kun kashe ga yara ga ƴan uwa nan kun kashe su, kun kashe ma ƴan uwa tun jiya kashe su kuke ta yi. Ni kuma gashi kun harbe ni, kun ma kashe, wai kuma za su harbe, wai mu fito ko su yi harbi. Shine na ce if you do not shoot you are stupid. If you do not shoot, if you do not shoot you are idiots. If you do not shoot you are dogs, you are bastard. Sai malam ya ce mu a'a in shiru. Lokacin ba su ci gaba da harbin ba. Sai malam ya ce in shiru, kada abin nan, tunda dai ba su yi shooting din ba, kada ya zama ni ne na abin nan in harzuka su, in ƙyale su, tunda dai Allah ya riƙe hannunsu, in ƙyale su. Shine sai na daina cewa komai. To bayan wannan ne shine wannan wani dunkulalle, Allah ya tsine mishi, sai ya ɗauko tsani ya ɗaura a kaina. Kuma malam kuma gashi malam, ni dama na faɗi ba zan iya tashi ba. Dan ni ga ma yara na ba zan iya ma rungume su ba, dan at least na so in ma gan su, in rungume su, in yi musu ban kwana. To ba zai yiwu ba, ni ma an harbe ni, I'm weak. Sai daga baya ma na ga ashe weakness ɗin is terrible. Sai da bayan da suka fita da ni sannan na ga ba ma zan iya, wani irin jiri nake gani, ba ma zan iya tashi ba.
Shikenan, sai ya sa tsani a kaina, a kaina ya sa tsani, kuma ni kuma na danna malam, tunda na faɗi ne haka, ɗakin ka san ƙarami ne, na danna shi haka har ya Suhaila na ce, "Umma, ki matsa kafan Abba," kuma kafan kuma an harbe shi a kafa. Shikenan, sai ya ɗaura tsani, yana ta tsalle tsalle sosai, sai haka ya tsalle a kanmu, haka ya tsalle a kanmu. Shine malam suka sa hannu suka tunkuɗe shi. Shikenan, bayan wannan sai wani cikinsu ya zo ya shigo, ina jin shi wakila dunkulallen ne dai still, sai ya shigo haka, sai kama yadda ka ga hijabin nan haka dama ni nake sawa, sai ya kama hijabi ɗin. Yawa yana ta ƙoƙarin ja ni, sai na riƙe. Yawa bai kafin lokacin sai wanda ke saman tanki yana da sniper gun, sai yana haka, yana haka, yana ƙoƙarin ya ga kafin wannan ya zo ya sa mana tsani kenan. Yana ƙoƙarin, sai na lura yana setting kan malam ne, yana setting. Sai na ce ma Zainab ne lokacin, shi ta Suhaila tana nan tana ta faman ƙoƙarin tsare jini kada jini ya tsiyaye a jikin malam. Sai na ce ma Zainab da Sajida, na ce, "Zainab, ku zo, ana ne su za su suna setting kan Abba ne, ku zo mu kare shi, alabashi mu sai an kashe mu tukunna." Ni ina tsakiyan su, Sajida tana nan, Zainab tana nan, muka riƙe hannu haka muna kare malam dan in ma harbi ne sai ya same mu. To kafin daga shikenan, ana cikin haka nan dai abun nan, bayan sun yi wannan, that was immediately bayan ruwan wutan da suka yi, shi wannan yana ta ƙoƙarin sniping ya samu kan malam. Sai har ma yana cewa, ashe wai yana cewa their baba dey inside. Ka gane, a kila lokacin su basu ma san, just imagine barbarity din wayannan ko dabbancin su. Kai dai in an ce musu dabba ma sai dabba ce an cuce shi, dan wayan ko dabba ma yana da tausayi. Wato dan ka a gane wato wahashiya din wayannan mutane, wato yadda su ba ma mutane bane, ba su da wani su'uri na ɗan adamtaka. Wato ba su ma san malam na nan fa suka yi mana wannan ruwan wutan. Sun ɗauka ni ne da ni da yara suka yi mana ruwan wuta. Sai daga baya sannan suka je da baba dey inside, which means cewa mu ne dama aka harba, ba wai malam suke, of course malam suka zo kashewa, amma da suka gan mu, mu suka harba. Shikenan. To bayan wannan, sai bayan kuma muna dai ta waya da sauransu dai haka, sai daga baya sannan wannan ya zo ya ja ni ya fita da ni. Wato yana ƙoƙarin fita da ni, na riƙe bencin nan, na riƙe. Yawwa, na tuna akwai lokacin da Haidar zai fita, yana da wani sanda a hannun shi. Sai ya wurgar da sandan da zai fita, sai na ɗauki sanda. So da shi wannan ya zo bayan sun harbe mu, I was weak. Da ya zo yana ƙoƙarin ya fitar da mu, sai na ɗauki sandan na buga mishi. Amma da zan buga sai na lura ashe ba ni da ƙarfi. Ni na so in buga mishi ne ya ji jiki sosai, amma sai zama kawai wato ba ƙarfi a bayan hannun. To wannan ma sai ya harzuƙa shi. Shine ma kila ya zo ya ɗauki tsanin ya ɗora a kaina yana ta tsalle. Shikenan ya ja ni, ina jan wannan gaba ɗaya ya ja ni ya fita da ni. Bayan na riƙe abun, na riƙe na, shikenan na zama weak, ba zan iya ma riƙewa anymore ba. Sai ja ni, yana ja kawai gaba ɗaya ya cire min hijabi na. Sai ya wurgar da ni a waje. Da ya wurgar da ni suka yi ta duka na. Shi na lura musamman wannan dunkulallen ya ta kai mun duka wannan ido. Yanzu ma wannan idon ko shi doctor ɗin ido ya ce ina da cataract. Yanzu ba na gani da wannan idon. Ya ce ina da cataract kuma a sanadiyan dukan ne. Sai ta duka na, sai in ya dunƙula hannun ko ya kai mun haka. To sai na ga wani irin jiri da na tun da nake a rayuwa na ban taɓa jin irin wannan wani irin jiri. Sai kuma su ce in tashi, ni fa an harbe ni. Kila ma ko sun sani ko ba su sani, su san ni ne a gaba kuma ni suka ɗora ma harsashi. In na tashi kawai sai in faɗi, sai kuma ya dunƙula hannun shi ya abun nan har ya karya mun hanci na. Yanzu idan mutum ya gani zai ga ga shaida inda suka yi aiki, gashi nan, nan wajen haka. Duk baya nunawa sosai, amma mutum zai ga ɗan duhu, in ya duba zai ga ga duhu nan. Ya karya mun hanci. Sannan ido na ya kumbura don ya yi ta kai noshi sosai, ya ta mun a kan ido na. Duk wani lokacin da ya yi noshin sai in faɗi. Ba ma na iya tashi, sai kuma su ce in tashi. Shikenan. Daga ƙarshe dai haka ina cikin wannan halin na ga an fita da malam.
Na ga malam bakin shi, ya shine nake ce muku shi throughout yana ta zikiri, yana ta addu'a. Na ga bakin shi na motsi, sai na I was happy cewa at least still yana nan. Dan lokacin in yana wasiya sai in ji yayi shiru, sai in ce, "Me ya faru?" Sai yara su ce mu yana nan, bai tafi ba tukunna. To, har ma lokacin na ce ina ce ma mishi, na ce, "Da Allah ka roki Allah ni ma ya ɗauke ni, kada ka tafi ka bar ni. In ma zai ɗauke ka ni ma ya ɗauke ni, bana son rayu bayan baka." Shikenan dai. Suka yi abun nan, suka fita da malam. Na ga sun ja shi wani iri haka, amma dai na ga bakin shi na motsi yana addu'a. Suka fita da shi. To, da aka fita da shi, sai na ina son ni ma lokacin an riga an fita da wayannan yaran. Ina ta fatan cewa ya zama ko ma me zai same shi, ya zama ina tare da shi in san me ke faruwa. Zuwa can suka zo suka ɗauke ni, nima suka sa ni a wheelbarrow tunda ba zan iya tafiya ba. Sai suka ce wa taurin kai take yi, tana taurin kai, wai ba wani ya zo ya ce, "Kina da an harbe ki ne?" Na ce, "Eh." Wai taurin kai ne, ta ƙi ne ta abun nan. Na ce, in ma kuna ku kira yara, in su suna da ƙarfi sai su ɗauke ni su tafi. Wai ku kawo, akwai baro a nan. Sai suka ɗauke ni suka wurga ni a cikin baro. Suka kai ni wajen mota. Kuma ba ni da hijabi. Sun riga sun cire min hijabi. So da aka je da ni, aka shiga da ni motan da su Zainab da Sajida suke. Ashe ita Sajida ma sun wurga ta ne a nan, ta ce tare da wani brother, kila ma an kashe brother. Tana dan da na shiga na ce, "Ina Sajida?" Ta ce, "Umma, gani nan, sun ɗaɗɗaure mun hannu ne. Sun ɗaure mun hannu, sun ɗaure mun ƙafa, kuma ba zan iya motsi ba." Sai na ce, "To shikenan." Sai na ga Suhaila tana zaune, Zainab ma tana zaune. Ita ma Suhaila an daddake ta. Sai daga baya suke gaya mun ita ma fuskanta. Don ita ta yi struggle da su, ta yi dambe da su sosai kafin bata yarda su ɗauki malam ba, sai da suka jikkata ta sosai. Don haka sai abun nan, sai Zainab da ta ganni ba ni da komai a kaina. Sai ta ce, "Umma, bari in cire makna ɗina." Ita ma cadar ɗinta an cire, amma dai tana da makna ta riƙe. Ashe wani ya zo ya kama ta yana ta dukanta wai zai cire, sai wani ya hana a cire mata. Amma ni kam da shi dama da shi suka ja ni. Sai Zainab ta ce, "Umma, bari in baki nawa." Kai, na ji daɗin wannan abin da ta yi min. Sai ta ce, "Umma, bari ke in baki nawa, ni sai in tsaya haka." Na ce miki na gode, Allah ya miki albarka. Sai ta bani. Na rufe, ita ta zauna ba ta da hijabi haka ne. Da yake fuskanta ƙarami ne, haka ya matse ni sosai, amma dai at least I was more comfortable with it without, maimakon in zauna haka ne. Shikenan, aka je da mu. To, da suka sa mu a cikin mota, sai suna cewa kamar suna son mutane su ji, sai a speaker, "Za mu kai ku asibiti ne, asibiti za mu kai ku." Sai a raina na ce, "Oh, ashe kun zo ku harbe mu ne don ku kai mu asibiti? Ko? Ai ba ma ba mu da wani rauni ko kuka harbe. Ashe dama akan ai za a kai mu asibiti shine aka harbe mu." Amma na fahimci suna son in ma da brothers around, suna ƙoƙarin su nuna, sai ina tunanin cewa maybe za su je su kashe mu ne ma. Suna dai ƙarya ne. Sai suka kama hanya suka tafi da mu, sai muka ga depot suka yi, na ce, "To, wannan ne asibiti?" To amma da muka je sai muka ga asibiti suka je da mu. Asibitin su na cikin depot. Da muka je, sai wani soja ya zo. "Sorry, madam." Wai yana pretending, wai yana jin tausayi na. "Sorry, how, sorry, sorry. Eh? Did you have any gunshot?" Na ce, "Yes." "Where is the wound?" Na ce, "Sorry." Sai na ji wani yana mishi magana, sai ce, "It's just for media propagation." Which means cewa suna ɗaukan fim ne. Suna sorry, sorry, kaga ma mun mutu sai su ce ai su sun ma cece mu, kila ma Boko Haram suka kashe mu. Su kuma sun zo ne su cece mu. Allah kaɗai san shirin da suka yi. Ina jin wato sun yi shirin wasu ƙarerin da za su yi ne, inda abun sun zama successful, sai kuma Allah ya wurga musu tsoro. It's just for media propagation. Ni a raina a lokacin na yi tunanin to in ma sun zo da wani ɗan jarida ne ya yi magana, ba zan ma ce komai tunda ya riga ya ce for media propagation. Daga baya ma nake gaya ma malam, ai na ji shi wannan yana ce is for media, tunda inda suka kai malam daban, inda suka kai ni daban. Shikenan, daga nan suka ɗauke suka muna nan, sai suka ce, "You will be taken to a better facility." Sai na ga sun fito da malam, ni ma sun fito da ni, duk suna gungura ni, ba zan ma iya tafiya ba. Sai na ce ma wannan, Ina yaranmu? Ai kun kamo mu tare da yaranmu, yaranmu mata uku, ina suke?" Sai kawai ya harare, ya harare. Na ce, "Ya kamata ku zo da yaran sai a kai mu tare." Sai kawai ya harare mu. Na ce, "Oh."
Wato mugunta kenan. Don haka haka muka rabu da yaran nan, ba mu san me ya same su ba. Don haka mun daɗe muna asibiti, ba mu san addu'an da za mu yi musu ba. Sai dai mu ce ni dai tunda we are separated da ni da malam, ba muna tare ba ne, ɗakin shi daban, nawa daban, kuma suna kulle mu ta baya. Kuma mutanen, anyway, kada in tsallake in je nan. To daga nan sai suka kai mu 44. To a 44 aka kai ni, aka je aka yi x-ray, aka yi operation, amma ni operation ina crudely suka yi. Crudely, sun dandanne ni, maza da mata sun dandanne ni, kuma suna ta min dariya. Sai su ce ga wani bullet nan, sai su cire. Ina jin zafi amma ba sun ji ban yi ihu ba. Sai dai in na ji zafi ina sai suna dariya, suka ce, "Ah, you know she's a struggler, she's a struggler, ah, she's very strong." Sai su fincike wannan, haka suka yi ta mun, suka cire wasu daga cikin bullet ɗin, sai kuma suka ɗinke mun wajen. Ka san ba yin haka ne. Sai suka ɗinke mun wajen nan haka. Nan akwai inda bullet ya shiga, nan ma cinya na an harbe ni. Dama nan ne ni duk bullet ɗin a nan na ji, ashe akwai na nan. Amma dama ba zafi na ji ba, sai dai na ji abu na huda min jiki, kuma na ji ana kwashe abu. To amma nan ta yiwu rami ne su suka yi shi na nan, na fitar da dan su fitar da dan bullet ɗin, sai suka kamar ana ja ana ja ya dawo nan. To kila su suka huda nan dan su fitar da wasu bullet, sai su danna ni. Har ma na ce musu, "But why did you not use anesthesia? Why did you not use anesthesia?" Suka ce, "Ai we use anesthesia." Sai suna ta dariya. Sai in ji suna cewa, "She's strong. Ah, this is a, you know, she's a struggler." Sai suna ta mugunta sosai suka yi. Daga nan washe gari ban san what happened ba, kila ko abun nan sun bani alluran wannan Phenergan ne ko mene, ko kuma dan na gaji ne. Na dai san kila na yi bacci. Da safe sai wata mata ta zo, ita ce ma ta dai nuna kamar tausayi, wata hajiya, na ji hajiya suke ce mata. Tana ce ku sannu kaza kaza, wai za su kawo min ruwa in yi wanka, in ba zan iya ba za su ɗan taimaka min da in yi wanka. Sai na ce musu eh su zo, amma dai zan iya yi, sai dai su taimaka min da wasu abubuwa a nan cikin ɗaki. Duk ba wani wanka ba ne, kawai za su goggoga jiki dai haka. Shikenan. Daga nan kuma sai wani ya zo ya ce wai za a kai mu better facility, kamar yadda can aka ce za a kai aka kai mu 44, za a kai mu better facility. Sai na ga an zo an fito da ni, sai na ga malam shi an sa shi a wata mota, ni ma an sa ni a wani mota, a wata mota. Ina kwance har muka je Abuja. To ni kila ban dai sani abun nan, muka je suka inda suka ajiye malam daban, inda suka ajiye ni daban. Ni ma sun je sun yi mun x-ray. Daga nan kuma da dare bayan sun ɗan zo da abinci haka, tunda tun lokacin abun ni ban iya cin komai ba, sai wannan abincin da suka zo na ɗan ci kaɗan. Na ma ce ma mutumin ya kawo wani irin ruwa, na ce ni ba pure water, na ce ba na shan pure water, ba Swan ne. Sai ya ce su wannan suke da shi kawai, in ba zan sha ban bari. Shikenan, ban sha ba, tunda ni ba na shan, zai samu ƙara min masifa ne. So ban sha ba, tunda ni ƙyaman shi ma nake ji, tunda pure water ɗin wasu dirty water ne, ba wani pure water ba ne. Shikenan. So bayan wannan sai suka ce za su kai mu better facility. That was lokacin, okay, muna 44 ma, lokacin zan shiga toilet na ga malam, an fitar da ni ta inda malam yake. So na ga malam, na alhamdulillah, na san dai at least malam na. So amma kuma na ga lokacin da aka za a je da mu Abuja, shi ma an sa shi a mota ne, so na san muna tare. So da muka je can da dare, can dare sai aka zo aka ce kuma za a kai mu wani better facility. To ci daga nan ne sai suka kai mu. To da na shiga mota ne shine lokacin da malam ya fara gani na, shi ya ɗauka an kashe ni. To shine muka je aka kai mu DSS hospital a nan Abuja. To lalle wannan asibitin, kai, baƙin ciki da kaga ga duk wannan abin da ya same ni. Ta yadda za ka san ni, ta yadda na gano wa'annan ba ordinary doctors ba ne, don ba su da tausayi. Dalili, ni abin da na saba, doctor yakan tambaye ka me ya faru da kai, ya aka yi ka samu raunin nan, me ya faru, kila har ya nuna tausayi. Su ba sa ce maka komai, kuma ba ka san su ba, ba za su gaya maka sunan su ba, sannan kuma ba ma za su ce maka me ya same ka ba, suna zuwa su yi treatment ne kawai. Don haka wato kai ni ban san, Allah ya kiyaye wani ya shiga irin wannan halin.
Dan wato ba kuma gashi an raba ni da malam, ba malam kuma ba ni da Alkur'ani. Kai, ni kuma ba na son abin da zai raba ni da Alkur'ani. Ba Alkur'ani, da a ce da Alkur'ani ma sai in riƙa karantawa. Ba Alkur'ani. Sannan kuma ba malam, ba wanda zan yi magana da. Kuma ina jin tausayin malam. A raina na ce, Allah sarki, da dubi duk wannan bala'in da ya samu bawan Allah nan. An kashe mishi yaran shi uku. Yanzu an zo an kashe uku kuma a gabanmu. A gabanmu ba mu iya komai ba. Gani na san lokacin na su Ahmad, na ce wallahi dan ma dai ai da a ce na sani, ni ban ma san an tafi da su Ahmad ba sai da ya zama late. By the time da na je Husainiya muka ɗauko Mahmud, ni Mahmud kawai na sani. Ashe yara suna ce mun su Ahmad ma an tafi da su, ni ban ji ba. Ni na Mahmud kawai na ji. Sai daga baya suka ce mun, sannan muka rasa inda aka kai su. Sai daga baya nake cewa kai, ni da a ce na sani ne da sai dai su kashe mu tare. Ba zan yarda su taɓa min yara ba, sai dai su kashe mu tare. To sai gashi wayannan an kashe su a gabana. Ni ma an harbe ni, ba zan iya musu komai ba. Ban ma iya taɓa su ba. Dan I was so weak. Ga su a gabana, ban ma iya cewa gashi bari in rungume su. To sai ina ta tunanin malam, ina cewa kai, yanzu wannan bala'i, wannan bawan Allah gashi an harbe shi a ido. Sannan kuma gashi an ratattake mishi ƙafa dan ga POP duk an tun ma muna nan yara suka ce ga duk ƙasusuwa na a tsatstsage suna gani. To sai na ga kuma an shi kaɗai a inda yake, ni kaɗai a inda ne, ba wanda zai yi consoling, ba zan iya consoling ɗin shi ba. Ba zan gan shi ba kuma kawai shi kenan. So shi ne ma abin da ya ma fi damuna. Sannan kuma ga waɗannan marasa rahama ɗin nan, ko tambayan ka ba sa yi. Ban taɓa ganin likitoci wanda ba su tambaye ka wai me ya faru da kai, ba wanda ya tambaye ka. Kuma ba za su gaya maka menene sunan su, sai za su zo su yi treatment su tafi. Haka muka zo nan. Mun yi fiye da ma wata, mun yi kamar wata 2 a haka nan. Sai daga baya akwai wanda aka sa yana kula da mu, wani mutumin kirki ne. Ko kuma idan mutum ma yana da kirki, to suna mishi sharri, za su ce wa abun nan. Haka ba zan ma faɗi sunan shi ba, amma mutumin kirki ya taimaka mana sosai. To shi ne ma ya nuna mun tausayi. Ya zo ya ce mun abun nan, ai duk abin da ya faru mun san ba laifin ku ba ne. Kuma duk an rubuta, an rubuta an kai ma shugaban ƙasa. Kuma lalle ya yi tafiya ne, amma in ya dawo lalle zai yi wani abu a kai. Kila shi ya ɗauka cewa, sincerely ya ɗauka cewa shi Buhari bai sani ba. Bai san cewa ashe Buhari da shi aka haɗa komai ba. Shi ya ɗauka bai sani ba, sai yana cewa shugaban ƙasa duk mun rubuta mishi duk abin da ya faru, mun san ba laifin ku ba ne, mun san zaluntan ku aka yi, amma duk an rubuta mishi, kuma in ya zo lalle zai ɗauki mataki. Fatan mu dai Allah ya sa malam ya samu lafiya, dan ko ciwon shi akwai tsanani, yake gaya mu. Shikenan. Shi ne kawai ma wanda ya nuna mun tausayi, ya gaya mun magana mai kyau, ya kuma zo mun da Alkur'ani. Kai, da na ga Alkur'ani, ya zo da Alkur'ani da wasu abubuwa, ya haɗa su air freshener, wasu abubuwan ci, amma da na ga Alkur'ani, kai, na ji daɗi. Kai, ni ba zan iya muku bayanin farin cikin da na yi for the first time da na samu Alkur'ani. Sai ya zama shi kenan, alhamdulillah, tunda idona zan iya, even though wannan da suka daddaka, ba zan iya karatu ba, na gani da shi, amma ina gani da wannan. Don haka sai ina karanta wannan Alkur'ani ɗin, sai ya ɗauke mun wannan kaɗaici da nake fama da abun nan, irin halin da nake ciki, sai ya ɗauke mun wannan. Sai ya zama cewa kuma, amma ina cikin damuwa, ban san halin da Zainab da Suhaila da Sajida suke ba. Ban san ko an kashe su ba ko suna da rai, me ya faru, ba mu sani ba. Shikenan, haka dai muka zauna a wannan wajen. Ni sun yi mun operations, sun yi mun ɗaya na cire, ashe harsasai da suka cire a 44 sun bar wasu a cikin, sai suka ɗinke shi. Suna son wato sai ya cinye abun nan. Amma da muka zo wajen SS, to lokacin da za a yi mun operation cire harsasan, da yake sun yi mun epidural anesthesia, ba irin wanda ke baka san inda kake ba. Sun yi mun epidural ne, don haka na ji suna cewa da suke kwance, a suka ce, "A'a, me yasa aka ɗaure?" Da kuwa haka nake tafiya dudduke, ba zan iya miƙewa ba, dan sun kama nan sun ɗaure haka, sun ɗinke shi. Sai na ji likitocin na ce, "A'a, me yasa suka ɗinke haka, suka ɗinke wajen?" To, don ya kamata su bar wajen ne, in an gama sai suka buɗe, suka da su ma suka buɗe, suka da nan ciki suka buɗe, suka ciccire bullets. Amma sai ya zama sauran guda ɗaya, shi ma ba su gaya mun ba, Allah ne ya kama su wata rana.
Wani wanda shi ne kamar shugaban asibitin a lokacin, ɗan SS, yana magana da wasu manyan shi, sai yana cewa an cire bullet amma akwai sauran guda ɗaya wanda ya yi locking a nan wani wajen da ba zai yiwu a cire ba, in an cire za a samu matsala, to shi an bar shi, shine wanda ke tare da ni yanzu. Amma na ji suna cewa me yasa suka bar suka ɗinke haka? To amma su da suka yi operation ɗin sai suka bar wurin da cikin da wurin, sai suka bar shi a buɗe. Sai zama ana dressing da cinya da wannan, Allah ya sa bai fasa ƙashi ba. To kuma sannan akwai rigan da na sa, yadda na sa rigan nan haka nan, to ina da riga a ciki. Wani plain riga ya fito, shi Allah ya kiyaye shi, yana nan a wajen yara na na Mashhad, na ce su tafi da shi. Dan shi wannan sai 'yan SS ɗin suka ɓatar da shi. Wani abun mamaki ko shine bullet ɗin ya huhuda nan. Kun ga ta nan, ta nan ne ni na ji abu na shiga, bai shiga nan ba, nan sam ba ni da rauni. To amma nan ma ga bullet ɗin ya ratattake nan, ya ratattake wannan riga, coat ɗina na sama, ya ratattake na ciki, amma bai taɓi jikina ba. Sam ban yi rauni a nan ba. Da na nuna ma suna ta mamaki yaran da suka farkon visit ɗin. Sai na ga kun, sai na ce kun ga wani abun al'ajabi, ga kayan nan ya ratattake nan. To akwai wata 'yar SS da ta san ba sun bar mu mu kaɗai ba ne. Tana jin ina gaya musu. To ni kuma na kai musu rigar ne wai don a ɗinka min hijabi tunda ba ni da hijabobin. Sai wanda wannan mutumin da na ce muku ya yi mana kirki, sai wanda abubuwan da ya siyo min wasu dogayen kayayyaki baƙaƙe da makna'a wanda nake sawa a lokacin, kuma ni ba dai irin wanda na saba sawa ba. Sai da suka zo sai na ce musu zan ba ku sample ku kai ma teliya na wanda ta saba ɗinka mu, ta ɗinka mu. Ashe da muka shiga mota za mu tafi, sai ta aika ita wannan muguwa, ta je ta ce Hajiya ta ce a bata wannan rigan, ta fasa bayarwa. Sai daga baya da na ga yara sai suka ce ai ya ta ce an ce ki ba. Na ce ni ƙarya ta yi, da yake ta ga ina nuna musu wajen bullet, dan ka san duk tare suke. Da yake ta ga ina nuna musu wajen bullet, ta ɗauka wai za a je a yi abun nan da shi ne. Sai na ce shirme kawai, ai jikina ma shaida ne, dai ba kun kashe ni ba, tun daga ga harsasai ga duk abun nan a jikina. Sannan kuma rigan ciki ma baƙin wanda ban ba su ba, wanda na sa a cikin coat ɗin, shi ma ai gashi na harsashi ya huda shi, ya huda nan. Shi yasa ma da suka zo sai na ba su, na ce su tafi da shi. Da suka zo zama da mu a Kaduna lokacin da aka kai mu Kaduna, sai na ce su kai, su je da shi can, tun da dama sun zo hutu ne, na ce su tafi da shi su ɓoye, zai zama nan gaba mutane za su gani, ko da mu an kashe mu za su ga abin mamaki da ya faru. Nan an gashi bullet ya ratattake amma ni bai taɓi jikina ba, amma nan wajen nan ne kawai da cinya da ciki, nan ne harsashin ya huda. Kuma cinya Allah ya kiyaye ƙashi, sam bai shafi ƙashi na. To shikenan, nan dai muna zaune a nan muka gama har ma mun warke. At least warke wanda za a ce at least yanzu ba rauni da ake dressing, sai wasu abubuwa kawai wanda ba a kan rasa, kuma bai kamata mu zauna amma sai suka ci gaba da tsare mu a asibiti. Mun yi wajen wata 3 a asibiti. To har sai malam ya ce musu to in kuna son ku ci gaba da tsare mu, to asibiti ba wajen tsare mutum ba ne, ku kai mu inda kuke tsare mutane, sai ku tsare mu a nan. Amma yanzu mu yanzu ba yadda za a yi mu yarda cewa mu muna asibiti wai kawai don a ɗiga mun magani a ido ko a bani magani in sha, ni ma zan iya sha. In kuma ɗigawa a ido ne wanda ba zan iya ɗigawa ba, malama za ta iya ɗiga mu. So ba a buƙatan mu zauna nan, ku kai mu inda kuke tsare mutane, in dai tsare mu kuke son ku yi. To shine dai ana ce shine dai daga ƙarshe dai suka kai mu wannan gidan na Maitama. Ya zama a nan muka zauna. Kuma bayan cikin Ramadan, shi dai wannan mutumin kirki shi ya mana wannan ƙoƙarin. Sai zama an zo da yara, aka ce sun yarda yara biyu su zauna da mu. Daga baya ma suka bari har uku suna iya zama tare da mu. Sai zama yaran suna zaune da mu, suna taimakon mu da abubuwa. Don lokacin malam yana ɗingishi kuma baya gani sosai, kuma hannun shi ɗaya ma baya aiki. Hannun dama ne ko hagu, na manta. Hannu ɗaya dai baya aiki. So ba abin da ma zai iya yi ma kanshi, dole ni ne zan mishi wasu abubuwa. Kuma ni ma gashi ina fama da kaina, kuma ƙafan nan yana ta ƙara damuna, yana ta ƙara damuna. Sannan na fara fama da wannan matsanancin ciwon ciki wanda daga baya an ce a sanadiyan bullet ne da ke cikina. In ya kama ni terrible, ba na iya komai, ba zan iya zama ba, ba zan iya kwanciya, kai duk abin da na yi ba abin da zan yi in ji daɗi, kuma ba zan iya bacci ba har sai ya sake ni, ko kwana nawa har sai ya sake ni. Mugun ciwon ciki ne, murɗawa yake yi, mugun murɗawa. So yaran da suka zo sun taimaka mana sosai, dan sai zama su suke yin komai.
Da Suhaila da Zainab da Sajida su suke mana komai. Sai da su Suhaila da Sajida suka je makaranta, sai kuma aka samu su Fatima Magome da wasu yara dai haka daban-daban, ana ta exchanging dai haka har abin nan, har daga ƙarshe dai sai kuma muna nan sai aka ce ga me yake da suna, kotu.